Me fa'idan cewa mutum ya gano waɗansu ayoyi da suke mishi tasiri a cikin Alƙur'ani, kuma ya kamata ya yi mu'amala da irin waɗannan ayoyin da ya gane cewa lallai waɗannan ayoyin suna taɓa zuciyarsa kuma suna mishi tasiri?
Akwai ayoyin da in ka sa su gaba suna tattaro maka tunaninka gaba ɗaya, su alaƙanta maka nawahi, ma'ana sauran sassanni na Alƙur'ani, kaga kowace aya kuma za ta sake dawowa ta hau kan wannan abu. Saboda akwai aya da in aka maka magana a kanta, in ka tsaya ga waccan tana da alaƙa da ita, waccan tana da alaƙa da ita, gaban tana da alaƙa da tsakiyarta, ƙarshen tana da alaƙa da kuma tsakiyarta, sai ya ƙara maka tsoron Allah subhanahu wataala da tattara tunaninka a waje ɗaya. Zan ba da misalin abin da wani malami ya yi wanda ya zo qiyamul layl, har ya gama qiyamul layl da aya ɗaya kawai dinga yi, wanda tasirin da wannan ayar ta mai a wajen sallarsa ya zama da ita kaɗai kammala qiyamul lailinsa gaba ɗaya. Ka duba qiyamul laili ana yin awa 5 ana yi, amma da aya ɗaya yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsu. Na'am.
Saboda in ya karanta ayar kamar zai yi gaba kuma sai sake tuno wata ni'imar, sai ya gaba sai ƙara tuno wata ni'imar, sai ya gaba sai sake tuno wata ni'imar. Da ya kalli bangon da yake sallah a gabansa sai tsaya ce shi wannan bangon bulo da bulo ne a jikinsa. Sai tsaya na kallon ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala wajen samar da bulo guda ɗaya. Ya ce wannan bulon ba a samar da shi ba sai da aka yi masa frame. Ban san ko ƴan uwana na karkara sun gane frame ba. Ma'ana abin da ake buga bulo na laka da shi na ƙasa, katakon da ake sawa a tara nan a tara nan a yi bulo.
Na'am. Na'am.
Sai ce wannan ba a samar da shi ba sai da aka yi wannan abu. Shi kuma wannan abin ba a samar da shi ba har sai da aka samu wanda ya je samu bishiyar da take da alaƙa da yadda za a iya yin wannan mot ɗin da ita. Ita wannan bishiyar ba a sassaƙo ta ba sai da wani je samo ƙarfe. Ilimin da Allah ya ba mu ɗan adam cewa ƙarfe ana iya sarrafa shi ya zama abin da ya sassaƙi bishiya da shi, ilimi ne. Ƙasa ce ake ji a ɗebowa. Ta yaya aka samu ilimin kuma da ake kunna wuta har a zo a dafa wannan ƙasar ta iya tace ƙasa daban ta tace kuma ƙarfe daban? Wannan ilimi ne, ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala da ya ba da wannan ƙarfen ya fito a cure, sannan aka zo aka sake gasa wata wutar, aka sake dafa wannan ƙarfen, sannan kuma aka zo aka sake ɗauko guduma. Ya aka yi gudumar da za ta iya buga wannan ƙarfen? Yaya aka samar da tsarin da guduma ita ta samu, aka samar da ita kafin a zo ta buga wannan ƙarfen? Sannan ya aka samu kusa da aka bubbuga gefe gefen wannan, ya aka zo aka goge shi inda ba zai dinga yin wani irin kala ba? Yaya aka samar da ciyawa, ya aka zo aka kwaba shi, ya aka je aka samo makuba aka zuba masa aka tattaka, sannan ɗan adam da ya taka ya Allah ya halicce shi. Ya samu tunanin da ya gane cewa an aka yi wannan abun haka zai yi. Da wani tunani ya zo dinga kwakwaba lakar da kafansa har ya zo iya wannan bulo ɗin. Ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala suke wajen ba za su kare ba. Ni'imar da Allah ya ma ɗan adam da tunaninsa, dan wani gashi mutum ne a tsaye amma ba shi da kuma hankalin da zai iya zuwa je wannan abu. Ɗan adam shi karan kansa da Allah subhanahu wa ta'ala sakhari mai wannan abubuwan, ni'ima ce Allah ta'ala ya ba da shi a bayan ƙasa. To duk waɗannan abubuwan sai ɗan adam ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya zo ya samu ƙarfin da zai iya buga wannan bulo ɗin guda ɗaya. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Haka ya dinga tunani har garin Allah ya waye yana sallah da aya ɗaya a Qur'ani, kuma yana kuka.